الخفاق.
A yau Asabar 23 ga watan Satumba ne al'ummar ƙasar Saudi Arabia ke shagulgulan bikin ranar da ƙasar ta ware domin tunawa da dunkulewar yankuna biyu na ƙasar da suka haɗar da Najd da Hijaz. Tun a shekarar 1932 ne dai, zamanin Sarki Abdulaziz bin Abdulrahman Al Saud, yankunan da a baya ke cin gashin kansu suka dunƙule tare da kafa daula guda ke amsa sunan Saudi Arabia a halin yanzu. Ga Muktar Abdullahi Birnin Kudu da ƙarin bayani.
Bikin da ƙasar ta Saudi Arabia ta kwashe shekaru 91 tana gudanarwa tun bayan dunkulewar manyan yankunan biyu na zama ɗaya daga cikin manyan bukukuwan da ƙasar ke baiwa muhimmanci. A yayin shagulgulan dai ana gudanar da fareti na musamman da kuma baje kolin kayayyakin gargajiya na tarihi da kaɗe-kaɗe da waƙoƙi da yankunan Najd da Hijaz ɗin suka yi shura a kansu tun a dauri. Haka kuma ana ƙawata tituna da tutocin ƙasar, inda mutane a nasu ɓangaren ke ƙawata ababen hawa da gidajensu da koren launi, duk dai cikin murnar zagayowar ranar. Dunkulewar manyan yankunan dai na da nasaba ne da rushewar daular Usmaniyya shekara ta 1922 bayan yaƙin duniya na farko. Ƙasar Saudi Arabia da ke a matsayin uwa ga ɗaukacin ƙasashen musulmi, ana iya cewa tana da alaƙa da ƙasashe ko yankunan da ke da rinjayen musulunci, ciki kuwa har da nan Kano da ma yankin arewacin ƙasar nan baki ɗaya. Kuwa baya ma kasancewar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci a yammacin Afirka, cinikayya ta wanzu a tsakanin al'ummarta da na Saudi Arabia lokacin cinikayyar Sahara, inda har kawo yanzu dubban Kanawa ke zaune a ƙasar saboda al'amuran kasuwanci da sauran ayyuka daban-daban. Haka kuma sarakunan Kano irin su Sarki Alhaji da Alhaji Dr. Ado Bayero na cikin manyan sarakunan da ke da daraja ta musamman a masarautar Saudi Arabia. Baya ga wasu hotuna na tarihi tsakanin birnin da ƙasar da yanzu haka ke ajiye a gidan adana kayan tarihi na nan Kano. A don haka kai tsaye ana iya cewa batutuwan da suka shafi ƙasar na da alaƙa ta kai tsaye da birnin Kano, ciki kuwa har da na taya murnar zagayowar ranar da ƙasar ke bikin tunawa da dunkulewar yankunan na Najd da Hijaz.
الخفاق أخضر يحمل النور المسطر، رددي الله أكبر يا.